Cikin ƙoshin lafiya. Kuma a cikin labaran za a ji cewa Sanata Ndume ya ce ƙudurin gyaran haraji na shugaban ƙasa Tinubu bai samu karɓuwa a zauren majalisar dattijai ba. Yan majalisar wakilai kuwa za su yi bincike akan wasu ministoci game da asusun makamashi na dala biliyan 2 a Najeriya. Kamfanin mai ya musanta shigo da gurbataccen man fetur, ya kuma yi watsi da alhakin cewa shi ke da ƙarin farashin man fetur da ake fuskanta a Najeriya. A ƙetare, Tinubu, wato Trump, ya ce zai amince da shan kayi idan har aka yi zaɓe na adalci da gaskiya a Amurka. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya ta ranar Laraba da take kasancewa 4 ga watan Jumada Ula shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 6 ga watan Nuwamba na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattijai, Sanata Ali Ndume, ya ce kudirin sake fasalin haraji da shugaban kasa Bola Tinubu ya aiki wa Majalisar Dokokin ƙasar nan ba zai taɓa samun karbuwa ba, kuma abu ne da ba a yi ba masa maraba da shi ba. Ndume ya ce kamata ya yi shugaban kasa ya saurari Majalisar Tattalin Arzikin Kasa da Ƙungiyar Gwamnonin Arewa, sannan ya janye kudirin nan take. Dan majalisar, wanda ya yi ƙaurin suna wajen ɗaukar mataki kan al'amuran ƙasa, ya bayyana a wani gidan talabijin ranar Talata, inda ya ce bisa buƙatar yin nazari kan manufofin kuɗi. Ndume, ɗaya daga cikin 'yan majalisar da suka fi daɗewa a majalisar, ya ce kamata ya gwamnatin tarayya ta duba hanyoyi da za ta rage wa 'yan Najeriya haraji, ba neman matakan ƙarawa ba.
Wani jami'in hukumar tara haraji ta ƙasa, Macho Bonjubola, ya bayyana cewa bai kamata a mayar da dokar gyaran haraji da ake cece kuce a kai ta zama wani batun fifita wata al'umma ko kuntatawa tsakanin arewa da kudancin Najeriya ba. Idan za a iya tunawa, a ranar 3 ga watan Oktoba shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci majalisar dokokin ƙasar nan akan ta yi nazari tare da azartar da waɗansu ƙudurin gyaran dokar haraji guda huɗu, inda da ta haɗar da dokar da ta shafi sake fasalin haraji da kuma dokar da za ta kafa hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta haɗin gwiwa. Da yake magana a wani shirin gidan talabijin a ranar Talata, darakta mai kula da bin doka da oda a hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta ƙasa ya bayyana cewa da yawa daga cikin 'yan Najeriya sun jahilci kudirin saboda da yawa ba su karanta ba. Ya kuma ƙara da cewa da yawa daga cikin hujjojin da ke zuwa a matsayin martani a kan kudirin a zahiri ba daidai ba ne, saboda mutane da dama suna yin tsokaci ne akan hujja ko kuma dalilai na jita-jita.
Ministocin noma da bunƙasa samar da abinci da kimiyya da fasaha da kuma kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki da suka haɗa da Abubakar Kyari, sai Uche Nnaji da Atiku Bagudu na daga cikin manyan jami'an gwamnati da ake sa ran za su gurfana a gaban kwamitin majalisar wakilai kan makamashi. Kwamitin, wanda mamba mai wakiltar mazaɓar Oboru na jihar Anambra Afam Ogene ke jagoranta, yana binciken yadda aka yi amfani da kuɗaɗen da aka kashe sama da dala biliyan 2 domin bunƙasa hanyoyin samar da makamashi a Najeriya daga shekarar 2015 zuwa yau. Kwamitin ya yi muhawara a makon da ya gabata cewa duk da ɗimbin tallafin da jarin da ake samu a fannin wutar lantarki, na ci gaba da taɓarɓarewa a ƙasar nan. An tsara zama a ranakun Talata da Laraba 5 da kuma 6 ga watan Nuwamba, kuma binciken ya biyo bayan umarnin da aka baiwa kwamitin a ranar 6 ga watan Yunin 2024 na bincikar hukumomi da ma'aikatu da ke da hannu a cikin zuba jarin da sai da kuma karɓar tallafi domin haɓaka sashen makamashi.
Toron kuwa, Kenneth Okonkwo, jigo a jam'iyyar Labour, ya bayyana cewa dole ne shugaban ƙasa Tinubu ya nemi afuwar ƙananan yara da aka gurfanar a cikin masu zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a Najeriya. Okonkwo dai ya yi magana ne a wata zantawa da gidan talabijin na Arise a ranar Talata. Idan za a iya tunawa dai, a ci gaba da zaman shari'ar wata babbar kotun tarayya da ke Abuja a jiya Talata ta kori karar kan waɗansu mutane guda 119 da ake zargin su da hannu a zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya. Daga baya dai an sako yaran tare da karɓar bakuncin mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima a fadar gwamnati da ke Abuja. Da yake magana akan al'amarin, Okonkwo ya bayyana cewa dole ne a biya ƙananan yaran diya, sannan kuma a bayyana tuhumar su da aka kuma da kuma yadda aka gurfanar da su a matsayin babban kuskure ga ƙasa.
Mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya ce shugaba Bola Tinubu ya bayar da umarnin sakin masu zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa da aka tsare ba bisa Da bisa dalilai na jin kai. A wani wajen liyafar da aka yi wa ƙananan yaran da aka sako bayan zaman kotu a ranar Talata, Shatima ya ce shugaban ƙasar na da burin sake baiwa masu zanga-zangar damar zama 'yan ƙasa na gari. Ya da yake jawabi gabanin miƙa su ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, mataimakin shugaban ƙasar ya gargaɗe su da kada su bari a yi amfani da su wajen tashe-tashen hankula da lalata dukiyoyin jama'a da ma na gwamnati.
To har yanzu dai a cikin labaran na barka da asuba, gwamnatin tarayya ta sauya matakin ƙayyade shekarun shiga manyan makarantu da suka haɗar da jami'o'i da sauran makarantun gaba da sakandare zuwa mafi ƙarancin shekara 18. Zaɓen ministan ilimi Tunji Alausa shine ya sanar da hakan yayin taron manema labarai na farko a ma'aikatar ilimin da ke can birnin tarayya Abuja. Tattaunawar dai ta baiwa ministan damar bayyana tsarinsa, da kuma babban abin da ya fi ɗaukar hankali shine shawarar sauya manufofi da aka ƙayyade shekaru 18 na shiga jami'o'i da sauran manyan makarantu a Najeriya. Ministan ya bayyana cewa zai aiki tare da hukumar JAMB da sauran jami'o'i domin tabbatar da cewa mutanen da suka shiga jami'o'in za su kai shekara 18.
Yayin da har yanzu kujerar shugabancin karamar hukumar Kumbotso ke ci gaba da kasancewa babu kowa sakamakon takaddamar shari'a, wata ƙungiya mai rajin wayar da kan matasa da ci gaban al'umma a karamar hukumar Kumbotso na kira ga gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya gaggauta rantsar da Honorable Ali Musa Dan Maliki, wanda aka fi sani da Haduka, a matsayin na zababben shugaban karamar hukumar ta Kumbotso, a wani mataki na martabawa da kuma mutunta kotu da ta tabbatar da shi a matsayin halastaccen wanda ya yi wa jam'iyyar NNPP takara a zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar. Ta cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar Comrade Ado Musa da sakataren sa Comrade Muhammad Usman Kumbotso, matasan sun nuna da cewa gwamna Abba na jihar Kano ya ci gajiyar hukuncin kotu, saboda haka ya fi kowa cancantar ya mutunta hukuncin. Ƙungiyar wayar da kan matasan da ci gaban al'ummar Kumbotso ta ce a tsarin mulkin demokuraɗiyya akwai hadari a ce ba a mutunta abin da kotu ta ce ba. Haka kuma sanarwar ta yi kira ga babbar mai shari'a ta jihar Kano Honorable Justice Dija Aboki da babban lauyan gwamnati da ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa a reshen jihar Kano a NBA da sauran ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa da sauran masu kishin al'umma da sanya baki wajen ganin cewa an mutunta umarnin kotu tare da kawo ƙarshen koma baya da ƙaramar hukumar Kumbotso ke fuskanta cikin takwarorinta.
A nan kuwa jam'iyyar PDP ta bayyana cewa za ta shafe jam'iyyar APC mai mulki a fagen siyasa a shekarar 2027. A cikin wata sanarwa dai da ya fitar a farkon makon nan, Debo Ologun Abba, kakakin jam'iyyar PDP, ya ce jam'iyyar APC na shirin yin makudi a zaɓe da kuma siyasantar da al'amura, har ma da kalamai marasa daɗi ga 'yan Najeriya masu fafutuka. Jam'iyyar adawar dai ta mai da martani ne akan kalaman jam'iyyar APC akan wanda ta yi kwanakin bayan nan dangane da Seyi Makinde, gwamnan jihar Oyo, dangane da ikirarin cewa Makinde na yin zagon ƙasa ga zartaswa da kuma cin mutuncin aikinsa da aka zaɓe shi a kai na matsayin gwamna. Kakakin jam'iyyar PDP da ya roƙi APC da ta yarda da gazawa kuma ta fahimci cewar tsawon rayuwarta a cikin matsananciyar gazawar shugabanci ba za ta wuce watan Fabrairun shekarar 2027 ba, lokacin da PDP da kuma 'yan Najeriya za su shafe babinsu a siyasa.
Wani direban bas ya cinna wa kansa wuta da kuma wani jami'in hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Legas LASTMA a lokacin da yake ƙoƙarin gujewa kama shi. A cikin wani faifan bidiyo a ranar Talata, an ga direban yana cinna motarsa wuta saboda fusata da al'amarin da ya haifar da cunkoso na ababen hawa a hanyar Oshodi zuwa Apapa. Kakakin LASTMA Adebayo Taufik ya tabbatar da faruwar al'amarin a wata sanarwa da ya fitar ranar Talata. Taufik, wanda ya kasance daraktan hulɗa da jama'a da faɗakarwa na hukumar, ya ce an garzaya da jami'in da ya jikkata zuwa wani asibiti da ba a bayyana ba domin yi masa magani.
To nan kuwa gwamna Biodun Oyebanji na jihar Ekiti ya naɗa mai shari'a Lekan Ogunmoye a matsayin babban alkalin alkalai na jihar na riƙon ƙwarya. Hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun mai baiwa gwamnan shawara na musamman kan harkokin yada labarai Yinka Oyebode a ranar Talata a can Ado Ekiti. Oyebode dai ya bayyana cewar naɗin ya kasance a bisa dogaro da ikon sashi na 271 huɗu cikin baka na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya na shekara ta 1999 da aka yi wa gyaran fuska ga gwamnan. A cewar sa dai naɗin Ogunmoye ya fara aiki ne daga ranar 5 ga watan Nuwamba jiya.
Kenan a matsayin wanda zai mai gurbin tsohon babban alkalin alkalai, mai shari'a John Oyedeye, wanda ya rasu a ranar Litinin 4 ga watan Nuwamba bayan wata rashin lafiya.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla a da kace mu. Madalla mai sauraro, bar kamar da dawa kuma kana damar kallon labaran kai tsaye ta shafin na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kori ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant saboda rauni kan aminci da gaskiya da kuma amana a yaƙin Gaza da Hamas, a cewar ofishinsa. Mutanen biyu dai sun sha yin arangama akan harin ramuwar gayya da Isra'ila ta kai kan Hamas bayan wani mummunan hari da Falastinawa suka kai kan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara. Netanyahu ya ce ya naɗa ministan harkokin wajen Isra'ila Katz a matsayin sabon ministan tsaro, yana mai cewa ya riga ya tabbatar da ƙwarewarsa da kuma gudunmawar da yake bayarwa ga tsaron ƙasar.
To a wani labarin kuwa, ɗan takarar shugabancin Amurka na jam'iyyar Republican Donald Trump ya ce zai yi shirin amincewa da shan kaye bayan zaɓen da aka yi a jiya Talata idan har zaɓen ya kasance na gaskiya. Ya faɗa hakan ne yayin da yake nuna damuwarsa game da amfani da na'urorin zaɓe na zamani. Sanye da wata hula da aka rubuta "Make America Great Again", ya sake nanata sukar da ya yi a baya akan na'urorin kada ƙuri'a na zamani, yana mai nunar da cewar ba su da tsaro fiye da katunan zaɓe kuma za su jinkirta sanin sakamako.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited ya ce baya shigo da gurɓataccen man fetur. Olufemi Soneye, babban jami'in sadarwa na kamfanin NNPC, ya yi magana a ranar Talata yayin da yake mai da martani ga masu zanga-zangar nema a tsige Mele Kyari, babban jami'in gudanarwa na kamfanin. A cewar kamfanin dillancin labaru na ƙasa NAN, ƙungiyoyin farar hula sun mamaye takwatar NNPC da ke Abuja domin nuna adawa da ƙarin farashin man fetur. Soneye ya ƙalubalanci kowa da ya bayar da shaidar cewa NNPC na shigo da gurɓataccen man fetur. Har ila yau, Soneye ya ce Kyari ba shi da alhakin ƙarin farashin man fetur.
Za ku saurari labarin wasanni.
To dan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya Ademola Lookman ya kasance cikin jerin fitattun 'yan wasan mako na gasar Serie A. Lookman dai ya ci kwallaye guda biyu a wasan da Atalanta ta doke Napoli da ci 3-2 a filin wasa na Diego a Maradona ranar Lahadi da ta gabata. Haka kuma uku daga cikin abokan wasansa da na Atalanta suna cikin jerin da aka fitar na fitattu.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau, 6 ga watan Nuwamban shekarar 2012 ne shugaba Barack Obama da abokin hamayyarsa na Republican Mitt Romney suka fafata a zaɓen shugaban ƙasar Amurka.
Mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an yi cewar Sanata Ndume ya ce ƙudurin gyaran haraji na shugaba Tinubu bai samu karɓuwa a zauren majalisar dattijai ba. 'Yan majalisar wakilai za su yi bincike kan ministoci game da asusun makamashi na dala biliyan 2. Kamfanin mai na ƙasa NNPC Limited ya musanta shigo da gurɓataccen man fetur, ya kuma yi watsi da alhakin ƙarin farashin man fetur. Daga ƙetare kuwa, Donald Trump ya ce zai amince da shan kayi idan aka yi zaɓe na adalci a Amurka.
Idan zamani ya riski man shanu ko an toya baya kamshi. Idan zamani ya riski man shanu ko an toya baya kamshi, karin magana kenan a wannan rana ta Laraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Sandra Kaura ta tsara labaran kamar yadda aka ji. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa.